Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 24. Ya Rabbi, ka yafe min. MJ, ka yafe min. Ya faɗi yana mai dafe kansa. Ai da bin sa kai shine ƙarshen soyayya. Ayush da tun shigowarsa take kallonsa ta faɗi, tana jan tsaki. Sai a sannan ya ɗago ido ya kalle ta, haɗi da kula da zamanta a wajen. Ayush, Muhammad Jama yaro na ya rasu. Ya ce mata cikin sigar neman ɗauki. Kallonsa take cikin yanayin rainin wayo. Bata san sanda take ci da dariyar rainin wayo ba, haɗi da ɗiban dambun naman da take ci tare da kai shi baki. Wai dama kana da ɗa ne? Ina ce tuni kai da ƙwallon mangwaro. Ta faɗa masa cikin tuna masa kalamansa gare ta lokacin da ya faɗa mata ya saki Amatullah. Aisha! Ya faɗi cikin daka tsawa. Ita kuma ta tattare kwanon dambun namanta. Ƙara kallonsa ta yi ta saki dariya kafin ta shige ɗaki ta rufo ƙofa har da saka mukulli. Da man da ya ji na sauka a fuskarsa ne ya sa ya share. Sai a lokacin ya tabbatar da kuka fa yake. Kuka akan mutuwar yaron da ya ce ba nashi ba. Shi ko Yusuf na idar da sallah ya kauce zuwa gefen baban Sasa saboda sallah da su baba Anas ke yi. Azkar ɗin da Annabi ya koyar na bayan sallah farilla yayi cikin nutsuwa, wanda hakan ya zame masa jiki tun bayan da aka koyar da shi. Fara'a sosai baban Sasa yake yana mai jin ƙaunar Di na ƙara ƙaruwa a zuciyarsa. Godiya ya shiga ma Allah da ya sa hakan ta tabbata. A kan idonsa Di ya raka'a biyun da zai cika na sallah. Mamaki sosai ya cika baban Sasa ganin sallah ya a natsa cikin ƙwarewa. Ɗan Yusuf jikana, baban Sasa ya ce yana mai shafo shi cike da ƙauna. A'a fa, ka ji min tsoho. Ni da jini na kawai zaka bani? Ya ce cikin shaƙiyanci. Ja'iri, baban Sasa ya ce yana mai kai masa duka. A wannan gabar suka idar da sallah, Baba Zubairu tsam ya tashi ya nufi Di, ya miƙa masa hannu. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Menene sunan? Ya ce masa bayan sun yi musabiha. Dawud, Di ya amsa cikin farin ciki. Dauda ne ko? Baban Sasa ya tambaya. Di na girgiza kai ce, a'a fa tsoho, kar ka ɓata min suna. Dawud ne, haka sunan ya zo a cikin Ƙur'ani. Inda Allah ya jero sunayen annaba 25 a cikin Suratul An'am. Haka kuma a Suratul Saba'i, inda Allah ya magana akan falalar da ya bawa Annabi Dawud. Haka Suratul Namli, inda Allah ya magana akan ilimin da ya bawa Annabi Dawud. Haka kuma Suratul Sa'ad, inda Allah ya magana kalifancin da ya ba Annabi Dawud a doron ƙasa. Haka da sauran wajajen ma. Abin da ke fita daga bakunansu kenan, jin yadda Di ke masa bayani cikin nutsuwa da tsari. Di ya ƙare da a cikin Bible kuma, sunan a David ya zo. Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya maka baiwa yaro, ka gode masa. Cewar Baba Anas cikin shauƙi da ƙaunar Di. Ba mu labari, Baban Sasa ya ce yana mai riƙe hannunsa cike da ƙauna. Dariya Baba Anas da Baba Zubairu suka yi, yayin da Baba Mamuda ke yaƙe. Baba Idris da Baba Hamza kuwa zama suka yi don jin ƙarshen ƙarya. Bayan zuwa na gidan nan, na tarar da auren Amatullah. Lokacin gaba ɗaya na amince da babu addinin gaskiya sama da Musulunci. Zuciyata bata karye ba, amma ina barin gidan nan na samu saƙon rasuwar uban riƙona, mijin mahaifiyata. Haka na isa gida na tsaya mata a lokacin da tafi buƙatata, sannan aka yi makoki da ni. Bayan kammala karatuna, duk lokacin ina cikin wasuwasi tsakanin amsa addinin Musulunci ko kuma mai da hankali wajen gyara rayuwata ta duniya. Na koma gida a wannan halin. Ban ɓoye mahaifiyata komai ba game da halin da nake ciki. A bisa umarninta na isa Haɗeja. Ban sha wuya ba wajen gane gidanmu. Kamannina da mahaifina sa ba su yi gardama kasancewa na tsatsansu ba. Sun man tarba ta musamman ba tare da sun damu da sanin addinina ba. Sun yi farin ciki ainin, sannan na ƙara musu da albishir ɗin son amsar Musulunci. Sai da na yi wata ɗaya a Haɗeja, sannan na kai wa mahaifiyata ziyara. A lokacin na iya izifi 4 daga Tabara zuwa Nasi. Ko da muka tashi zuwa bautar ƙasa, na yadda za a tura na jihar Jigawa. Daga nan ne na nemi hanyar yi a Haɗeja. A nan na yi amfani da shekara ɗayan nan na nemi ilimin addini sosai. Na yi fiƙihu, na yi tauhidi, ga hadisai, duk na nemi iliminsu. Muna kammala na samu gurbin aiki a ABU saboda fita da sakamako mai lamba 1 da nai. Sannan na ci gaba da masters ɗina. Bayan dawowata ne na fara zuwa ɗaukar karatu wajen Ustaz Yunus, inda nake hadda Ƙur'ani. Yanzu Allah cikin ikonsa na haɗa izifi 40 daga Nasu zuwa Tauba. Ko da ya kai ƙarshe hawaye sosai baban Sasa yake. Imani na ƙara ratsa shi. Ya san cewa akwai waɗanda aka haifa a cikin Musulunci, Kuma ba su samu ilimi mai zurfin da Yusuf ya samu ba. Ko a Zariya da yake matattarar ilimin addini, inda duk inda ka zaga, ina ka fito Islamiyya, ina za ka je majalisi, akwai da yawa da suke da shekarun D Yusuf kuma ba su samu gatan iliminsa ba. Kenan ba ruwan yadda ka shiga addini da yadda za ka riƙe shi. Dauda ɗan Yusuf, na maka murna, lallai kai ɗin mai tsananin rabo ne. Ubangiji Allah ya baka dukkanin alkhairan duniya da lahira. Baban Sasa ya faɗi zuciyarsa cike da nadama abin da ya aikata a baya. Nan dai su Baba Anan suka haɗu suna ta masa fatan alkhairi. Sai wajen ƙarfe 5:30 ya nemi Mimi ta fito su tafi. A hanya yake tambaya ta halin da Amatullah ke ciki. Ta amsa, sai ka tausaya mata Di. She's in pain. Wallahi tana ganin rayuwa. She will be fine insha Allah. I will give her the best I can when we unite. Baki washe jin magana Di Mimi ta ce, "Yes, that is the spirit." Dariya yi, cikin ransa yana mamakin yadda Allah ya haɗa jinin Mimi da Amatullah. Di bai samu damar yi wa Amatullah gaisuwa ba sai da aka yi uku. Daga soro ta fito sanye cikin hijabi. Muryarta a dishe saboda murar ta kama ta. Yana mai tsara mata idanu ce, "Amatullah, ki yi haƙuri. Allah zai musanya miki da alkhairinsa. Allah na sane da ke." Kai ta gyaɗa masa alamar e, sannan ta ƙara da, "Ina wuni?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Ya haƙuri?" cewar shi cike da tausayawa. "Alhamdulillah. Allah ya masa rahama, ya sa mai ceto ne." "Allahumma amin." Shiru ya biyo baya, daga bisani ya mata sallama ta koma ciki, shi kuma ya koma wajen baban Sasa. Da wannan hidimar da ake akan idanun Saifullahi. Idan akwai wanda ya tsana duk faɗin duniyar nan, to ya bi bayan Di Yusuf. Nan ya ƙara shan alwashin tsananta tazarar da ke tsakanin Di da Amatullah ta hanyar tunkara baban Sasa da maganar koman Amatullah da zarar an yi 7 ɗin rasuwar MJ. Ranar da aka yi 7 da daddare, Saifullah ya samu baban Sasa. Nan ya kalallame shi, har yana fita da ƙwalla ki faɗin, "Baban Sasa, ka rufa min asiri, kamar yadda aure na da Amatullah. Wallahi na yi kuskure kuma na yi nadama. Ka dubi girman zumuncinka kamar wannan alfarmar, baban Sasa. Ka bani dama gyara kuskuren da na yi. Na maka alƙawarin zan zamo abin alfahari a gare ka." Ganin yadda Saifullah ke fitar da ƙwalla da kuma yadda ya rame ya yi baƙi, gaba ɗaya ya fita daga hayyacin shi, ya sa zuciyar baban Sasa karyewa. Saifullahi ya kira sunansa a sanye. "Na'am baban Sasa." "Amatullah ta ce saki uku kai mata, ka yi haƙuri." "Wallahi baban Sasa, ɗaya dal na mata. Ina ga zafin sakin ne yasa ta dage akan uku na mata. Baban Sasa, Amatullah na jin maganar ku. Yarinya ce mai hankali, ladabi da biyayya. Na tabbatar muddin kuka bata umarni za ta bi. Ka taimaka min baban Sasa." Ya ƙare cikin shekar kuka. Shiru baban Sasa yana mai ɗan tunani. Kafin daga baya furta, "Karka damu Saifullahi. Zan yi iyakar ƙoƙarina insha Allah. Idan Allah ya da rabo, za ta koma. Ka kwantar da hankalinka, kar ciwo ya kama ka." Cikin jin daɗi Saifullahi ya riƙo kafafun baban Sasa. Faɗi yake, "Na gode, madalla. Na san za ka min rana. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zuwa gobe za ta komo mun ko?" Kai baban Sasa ya girgiza ya ce, "Nan fa ɗaya. Ka yi haƙuri zafin mutuwan nan ta ɗan barta tukunna. Nan da sati 2 haka sai a mata magana." Sai murna ta koma ciki. Ya rasa inda zai tsoma ransa. Dan gani yake idan har ya tsaya kallon ruwa to kwaɗo zai masa kafa. "Amma baban Sasa, baka ganin jinkirin na iya haifar da fitina?" "Fitina me kuma? A'a, kar ka damu insha Allah." Jiki a sanye masa sallama. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa. Yana zancen zuciya manta bai sallama ba. Kan gado ya tadda Ayush ta yi ɗaiɗai cikin shigar nan tata da ta saba, tana bacci har da munshari. Shigar da take rikita Saifullahi da shi, amma a da. Yanzu kuwa san ba ta burge shi, bare ta ɗaɗa shi da ƙasa. Yana girgiza kai ya juya zai fita, idanunsa ya sauka akan ɗan ƙaramin kwalin magani a gefe. Haka ne ya je yana so ya ga maganin menene. Ko da ya ɗauka ya duba sai gashi an rubuta emergency contraceptive. Ya faɗi ya ƙara maimaitawa. Wai shi Saifullahi matar shi, matar ma ta so, ita ce take shan emergency contraceptive? Wato tsabagen da ta haihu da shi? Ɓacin rai ya sa ya manta makoki yake, don kuwa idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Nan take ya ƙarasa wajen Ayush. San bai damu da baccin da take ba. Cikin nuna isa ya shiga neman haƙƙinsa. Duye da ta so ta ƙaurace masa ta kasa, har sai da ya biya kansa buƙatarsa. Tana samun kanta ta tashi cikin sauri naɗe cikin bargo. Cikin tashin hankali ta shiga binciken maganin ta kwali ɗaya dal da ya rage. Domin kuwa ta sa a samo mata cikin unguwar, ba a samu ba. Sai Jamila ta yi wa waya. Ta mata alƙawarin turo mata shi nan da kwana 2. Yana daga kan gadon yake kallonta.
Haka ta ƙaraci duba-dubanta, amma ba magani ba alamarsa. Ganin ba sarki sai Allah, ta dubi Saifullah ta ce, "Malam, menene haka? Me za ka far min ina bacci kamar wata dabba? Wani wani irin gidadanci ne? Kai wani irin bagidaji ne? God, Saifullah, you are so local. Too local for my liking. Wallahi da na san haka kake bagidaji, da ban aure ka ba." Yadda take magana, da kalaman da ke shigansa kamar kibiya tsabagen ɗaci, ya sa shi tana da lafuzansa ga Amatullah. Bagidaje? Shi Saifullahi ne matar shi ta aure take kira bagidaje? Local? Shi Saifullahi shi ne local? Abin da zuciyarsa ke faɗi kenan, a zahiri kuma kallonta yake cike da tsana. Buɗe baki ya dan ya mayar mata da martani, amma ya kasa cewa komai don takaici. Kallonta yake, inda har lokacin ta dage tsakaninta da Allah tana neman maganin. A fusace ta waigo ta ce da shi, "Wai dan Allah Saif, menene haka?" Can kuma sai ta yi wani tunani, cikin sigar kisa da tausasa murya ta ce, "Saif, wani magani nake nema dan Allah. Baka gan shi ba?" Hankalin shi kwance yana mai ɓoye ɓacin ransa ya amsa da, "Wani ɗan ƙarami haka a cikin kwali? A rubuta postpill kamar?" Ras, gabanta ya faɗi. Tana mai fatan Allah ya sa bai karanta kwalin ya san ko maganin menene ba ne. Ta ce, "Exactly, shi ne, maganin ciwon marata ne." Sai da ya tashi ya zo gabanta ya tsaya sannan ya ce, "Ya, ina ganin daban da wanda na gani da wanda kike magana." Tana mai haɗiyar yawu don jiƙa makoshinta tsabagen tashin hankali, ta ce, "Ba ni wanda ka gani ɗin. Na ce miki na ga wani abu ne?" Idanunta ya ciko ruwa, ta ce, "Saifullahi, don't play smart with me. Na san ka gani wallahi, don Allah ka bani." Kallonta ya tun daga sama har ƙasa, sannan ya ce, "Ni da nake ba gidaje, how can I play smart? Kar ki matsa min da Allah malama, ina da abin yi. Ni shirin dawowar uwar gidana ɗakin ta nake." Ya faɗi yana mai ƙoƙarin wuce ta yana mita. Aiko ta wani kukan kura ta cakumi rigarsa, ta zindumo ta ashariya tana faɗin, "Kai ka isa? Na ce ka isa Saifullahi ka damun da wannan baƙar yarinyar ba gida. Ke Aisha!" Shi ma ya daka mata tsawa. Cikin gurnani da ɗaga murya ce, "Wallahi na rantse da Allah kika sake kika zagi Amatullah sai na tattaka ki. Ta fi ki daraja, ta fi ki da'a, ta fi ki tarbiya, ta fi min ke komai a rayuwa. Sha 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 wadda bata san ciwon kanta ba." Yana gama faɗa hakan bai damu da kukan da take ba da kuma zagin da ta rufe shi da shi. Ya fizge hannunta daga rigarsa. Nan ƙasa ya zubar da ita ya fito ya barta tana kuka tana surfa masa zagi. A bakin hanya fita yake cibas da Hajiya, ita kuma tana shirin shiga wajensa. Cike da damuwa Hajiya take duban shi. Ta ce, "Saifullahi, gidan naka lafiya kuwa? Duka gidan nan fa ihu da kukar matarka ake ji. Sai ka ce ana zaman bariki?" Saifullahi na mai girgiza kai ce, "Hajiya, to menene bambancin yarinyar nan da 'yar bariki? Ina 'yan bariki ne suke shan maganin hana ɗaukar ciki, gudun kar su cikin shege. Idan dai haka ne wayewa, Allah wadaran wayewa irin ta Aisha." Hajiya na mai dafe ƙirji ta ce, "Me kake faɗa ɗan nan?" Na ya ba Hajiya labarin maganin da ya tsinta a ɗakinsa. Ya ƙare da, "Ko tausayi na ba ta ji. Tana gani na rasa ɗana, ashe ita kuma tana nan tana min bita da ƙulli. Hajiya, ta rasuwar MJ Allah ya jarabce ni da kewar yaron nan. Ba ni da burin da ya wuce na sake ganin gudan jini na, Hajiya." Kai Hajiya take jinjina kawai. Saifullahi bai gushe bai ƙara da, "Saboda haka na yanke hukuncin dawo da Amatullah. Hajiya, Amatullah ita ce cikon farin ciki na. Hajiya, ba zan iya rayuwa idan babu Amatullah ba. Hajiya, Amatullah ce kaɗai za ta iya share min kukana. Don Allah Hajiya ku taimaka min." "Amatullah fa kace Saifullahi?" Hajiya ta faɗi a sanye. Saifullahi na mai jinjina kai furta, "Amatullah Hajiya." Da sauri kar Hajiya ta ga ƙwallon da ke idanunsa ya saurin wuce ta ya fice. Jim Hajiya ta tsaya tana mai jinjina magana dawo da Amatullah. Tabbas ta san Saifullahi bai sa'ar mace ba. Dan kuwa Aisha san ba macen arziki ba ce. Ga kuɗin ga wayewar, amma babu hali bare a more ta. Ita da son samu ne Saifullahi ya duba ya nemi wata 'yar masu hannu da shuni, ko da kuwa nan cikin Zaria ne, ba sai ya kai Kano ba. Tunda 'yar Kanawa bata zo da halin kirki ba. Da wannan tunani ta ja jikinta ta koma nata ɓangaren, kafin Ayush ta fito ta bata nata rabon. Daren ranar duka gidan kwana akai ana gulma Saifullahi da matar shi. Don kuwa zagi da ihunta babu wanda ba a ji ba. Ita kuwa Amatullah fama take da period da ya mata bazata, tsabagen tashin hankalin da ta shiga na rashin MJ. Washe gari duk yadda Ayush ta so ta hargitsa gidan domin neman maganin nan, sama ko ƙasa bata gani ba. Hauka ne kawai bata yi ba. Gashi tun daren jiya take faman neman wayar Jamila, amma ta kasa samu. Sai da yamma dabara ta zo mata, ta kira gidansa ta ce da mahaifiyarta ta tura koda direba ne ya je gidan Jamila. Dan tana so ta yi magana da ita, amma ta kasa samunta. Mahaifiyarta ta tambaye ta lafiya? Ya ta ji muryarta haka? Tana mai tabbatar mata da lafiya lau, kawai dama saƙo za ta tura mata ne, amma ta ji ta shiru.
Da wannan ta amince ta tura direba gidan Jamila, amma ya tarar bata nan. Hakan ya sa Ayush ƙara tsanar Saifullah. Ta kuma sha alwashin ba za ta ƙara bari ya kusance ta ba, matuƙar ba maganin nan ta samu ba. Sati 2 da rasuwar MJ, Amatullah ta koma makaranta. Duk abin da take bata da wata walwala, don kuwa har lokacin bata daina kukan rasuwar ɗanta ba. Cikin dare ta sha kukanta kenan yadda ta saba, kafin ta yi bacci ta ji wayarta na ƙara. Da kamar ba za ta ɗaga ba, daga bisani ta sake shawara ta ɗaga. Gabanta ne ya faɗi, jin muryar da ta bakunci kunnenta tana mai faɗin "Assalamu alaikum." Ta gyara kwanciya, murya a dashe ta amsa da "Wa alaikum salam." God, kada har yanzu kuka kike yi? Mm mamana. Yanayin muryar tashi da kuma yadda yake mata magana cike da rarrashi ya sa ta kasa amsa masa, sai ma ta rintsa idanu. Babban farin cikinta tun bayan rasuwar MJ shi ne labarin musuluntarsa da ta ji Baba Anas yana ba Baba Salihu labari bayan dawowar shi satin da ya wuce. Amatullah, ya sake kiran sunanta. Ta amsa da "Mm." Ki yi haƙuri mamana. Shiru ya ƙara biyo baya, don kuwa wani nauyi da kunyar Di take ji ba gaira ba dalili. Di kuwa da ya san ba amsa masa za ta yi ba, ya ƙara da "Di ne, sorry, I called this late. I couldn't help it. You keep crossing my mind. Amatullah, I've been trying to stay away from you. Kasancewar sai kin gama idda." Cikin zuciyarta take faɗi, "Na kusa gama idda Di. Na yi period har sau biyu bayan mutuwa aurena. Na ƙarshe nake jira." A zahiri kuma shiru ta yi masa, sai murmushi kawai take kamar yana ganinta. Amma abin na neman rikita tunanina. Ba na son na rasa ki a karo na biyu, duk da dai ban sani ba ko kina da wanda kike so already. Ji ta kamar tana ganin bugun zuciyarta, tsabagen yadda gabanta ke faɗuwa. Idanunta a rantse, yayin da murmushi ya bayyana akan fuskarta. Jin Di ya ce, "Idan ma akwai, I will still fight for you sai inda ƙarfi na ya ƙare. Please let me know idan kin gama idda, sai na zo a yi magana. Idan kin amince sai na tankari tsoho mai ran ƙarfe da sojojina. I love you, Amatullah, I still do. Allah ya tashe mu lafiya." Ya kashe wayar. Wani irin daɗi ya ringa ziyartar zuciyar Amatullah yayin da magana Di ke mata shawagi a cikin ƙwaƙwalwa. I love you, Amatullah, I still do. Don bayan rasuwar MJ, Amatullah bata samu baccin kirki ba sai a daren. Ta yi bacci mai nishaɗi. Cikin daren ta tashi ta yi nafilar dare, ta yi wa MJ addu'a, tare da neman taimakon Ubangiji akan maganar Di. Kamar yadda Amatullah ta tashi cikin walwala, haka Ayush. Don kuwa ta samu Jamila ta turo mata magungunan nan. Fargabarta na kar Saifullah ya ƙara mata bazata irin na daren ranar ya kau, don ta rana bata ƙara yarda sun haɗa shimfiɗa ba. Gogon nata kuwa, dan da garin Allah ya waye ya je ƙofar gida ya zauna, ya kasa ya tsare yana jiran fitowar Amatullah ko ya ganta ya samu sanyi a cikin ransa. Ilai kuwa, sai ga ta ta fito cikin shigan nan tata da ta saba. Ganin ta yasa ya tashi da sauri yana faɗin, "Amatullah, an fito?" Fuska ba yabo ba fallasa ta amsa da "Eh, ina kwana ya Saifullahi?" Yana murmushin jin daɗi yadda ta amsa masa, ya ƙarasa gabanta tare da faɗin, "Lafiya lau, kin tashi lafiya? Ya ƙarin haƙurin namu?" "Alhamdulillah," ta amsa a taƙaice. Saifullah bai gushe bai ce, "Amatullah, ina so ki san na yi matuƙar baƙin cikin rashin ɗanmu. Amma babu komai. Allahn da ya karɓi MJ zai ba mu wani insha Allah." Daga ido ta kalle shi jin kalamansa na ƙarshe. Gani yadda take kallon nasa ya sa ya gyara tsayuwa. Ya ce, "Wato Amatullah, ina so ki yi haƙuri ki mance rayuwar da muka yi a da. Ki sani cewa na yi nadamar duk kurakuraina. Haka kuma na yafe naki kurakuran. Ina fatan ke ma za ki yafa nawa. Ya kamata mu sasanta mu gyara zumuncinmu. Abin da ya wuce ya wuce." Fuskar ta ɗauke da murmushi irin na yaƙe ta ce, "Ya Saifullahi, na makara. Bari in tafi makaranta don Allah." Oh, magana ta ba ta da muhimmanci Amatullah? Da girgiza kai tare da faɗin, "Ko kusa ba haka nake nufi ba." Amsar tata ta bashi damar faɗin, "Na sani Amatullah, na san kina so na, kamar yadda ni ma nake son ki. Duk abin da ya faru tsakaninmu sharrin shaiɗan ne." Nan zaton Amatullah ya tabbata, na Saifullah ya ɗan fara samun matsala sanadiyyar rikicin matar shi. Dan shi ne kaɗai bayanin yanayin da yake ciki. Sai a sanan ta lura da lalacewar da ya yi baƙi, ya rame. Tana mai kallon agogon hannunta ta ce, "Ya Saifullahi, na makara, bari na tafi. To ko na sauke ki ne?" "To tantabara uban alƙawari, idan ka gama ya maɗiɗin sai ka zo, ina jiran ka." Cewar Ayush, wacce ta leƙo kuma ya fi babu bare hijab, sanye cikin ƙananan kaya riga da siket. Hannunta riƙe da ƙugu. Kallo ɗaya Amatullah ta mata cikin ranta ta ce, "Eh lalle, wayayya sai wayayye." A zahiri kuma kallon Saifullahi ta yi, wanda kunya da takaicin Ayush duk ya lulluɓe shi, kamar ƙasa ta tsage ya shiga.
Ta ce, "A'a, ba damuwa, zan tafi kawai, na gode." Ta juya ta yi tafiyarta. Tana juyo Ayush na faɗin, "To ko za ka bi ta ne? Ina ga kai kace ba gidajiya ce, amma je da kake makalkale ta kamar wani bunsuru." A fusace na fota yana faɗin, "Ni ne bunsurin Aisha? Me yasa baki da mutunci ne ke?" Ayush ta shige ciki da sauri, Saifullah ya bi ta yana faɗa kamar mahaukaci. Jama'ar gidan har sun saba, da ya wuce sai a bi shi da zinɗe da baki. Su baban Sasa kuwa suna sane, suka masa kunnen uwar shegu. Babu mai shiga lamarinsa. Ta ranar da yau baban Sasa ɗiba albarka har ta kai shi ga kwanciya a asibiti. Kai, wallahi lamarin Saifullahi na abin dariya abin tausayi. Eh, gaskiya kam, ta bakin Amatul Laɗin ne ai, wayayye sai wayayya. Ai Saifullahi kai kaga wayewa. To wai niyya za a karke ne, dan ga dukkan alamu, a banza wai kwalli a tsakiyar kai. Dan Amatullah bata ma san Saifullahi na yi ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.